Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji fadar shugaban kasa ta musanta shirin sauya sunan Najeriya da soke shari'a arewacin Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Fadar shugaban kasa ta musanta wani rahoto da yake yawo a kafafen sada zumunta da ake zargin cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu na shirin kwaskwariman kundin tsarin mulki domin sauya sunan Najeriya zuwa United States of Nigeria tare da soke dokar shari'a a jihohin Arewa. A cikin wata sanarwa da mai bawa shugaban kasa shawara kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar a ranar Alhamis, ya bayyana rahoton a matsayin karya tansagoronta da aka kirkira domin hassada rikicin siyasa da tayar da zaune tsaye gabanin babban zaɓen 2027. Sanarwar ta ce babu wani shirin da shugaba Tinubu yake da shi na aikawa majalisar dokoki wani kudirin sunan Project True Federation kamar yadda ake yadawa. Fadar shugaban kasa ta zargi masu yada rahoton da kasancewar masu neman hassada rikici da rarrabuwar kai a ƙasa, tare da buƙatar 'yan Najeriya da su yi watsi da labarin baki ɗaya. Ta kuma bayyana cewa yin gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa ba abu ne mai sauƙi ba, domin sai an samu rinjaye kashi na 2/3 a majalisar dokokin tarayya tare da amincewar akalla majalisun dokokin jihohi 24. Sanarwar ta kara da cewa shugaba Tinubu ya mai da hankali wajen aiwatar da sauye-sauyen tattalin arziki da kuma samarwa 'yan Najeriya ribar dimokuraɗiyya maimakon shiga batutuwa da za su haɗa rarrabuwar kai. Fadar shugaban ƙasa ta kuma gargaɗi jama'a da su yi takatsantsan da rahotannin bogi da kan iya karuwa yayin da harkokin yaƙin neman zaɓe ke ƙara kamari kafin zaɓen watan Janairu 2027. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.